Kasu bi sunna adarru alal ummati min iblis, ya fi iblis cutarwa. Shi yasa wanda zai zo yana kora mutane daga hanyar salafiya, yana tallata wasu ƙungiyoyi, ya fi iblis cutarwa. Li'annan nasa ya'rifuna anna iblisa aduwwun, domin su mutane sun san iblis maƙiyi ne, wa anna Allaha hazzarana minhu, kuma Allah ya tsoratar da mu daga gare shi. Lakin haza la yadri kathirun minan nasi annahu aduwwun, amma shi wannan mai tallata bid'a da rusa sunna da ahalinta, da yawan mutane ba su san maƙiyi ba ne, shi yasa ya fi cutarwa. Li'annahu mutalabbisun bil islami wa bil ilmi, domin ya riga ya zo maka da tuta ko baje cewa shi musulmi ne kuma malami ne, kila ma mai huduban juma'a ne. Wa ya tazahara bil khairi, kuma yana bayyanar da kan gaban mutane akan alheri, fa huwa adarru min iblis, ya fi cutarwa fiye da iblis al-musarrih bil adawa, fiye da iblis wanda shi ya bayyana adawar shi da musulmi kai tsaye. Walizalika almunafiquna akhtaru ala almuslimina min alkuffar, da wannan muka san munafikai ma sun fi kafirai cutarwa akan musulmi. Li'anna alkuffara ma'lumun annahum kuffar, dan kowa ya san kafirai kafirai ne, amma haula'i fa yatazaharuna bil islam, amma waɗannan su suna bayyana kansu cewa su fa musulmi ne. Wa yakiduna lil muslimina sirran, suna yi ma musulmi da musulunci kaidi, makirci a asirce, fi dakhilil jama'a al-muslima, a cikin jama'a musulma sitama musulunci banna, ana rusa sunna da salafiya, ana daga bid'a da ƙungiya. Fahum akhtaru, waɗannan sun fi cutarwa. Wali hadha qala Allah jalla wa ala fihim: humul adu fahdharhum qatalahum Allah anna yufakun. Wato shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce su ne makiya, humul adu, kuma ku ji tsoron su, ku yi hattara da su. Qatalahumullah, wato wannan kalma ce ta la'ana, Allah ya kashe su. Anna yufakun, ya kuka bari ake wasa da hankalinku, suke wasa suke karkatar da ku daga daidai. To wannan shine ƙarshen sharhin da Sheikhul Fauzan ya mana, hafizahullahu ta'ala. Darasin gaba ɗaya in mun kula shine ita bid'an nan ga tarihin shigowanta cikin al'umma. Bid'a tana da tarihin shigowa al'umma. To in har muka san tarihin kuma ta zo babu yankewa, har yau tana nan, har gobe, har za mu mutu mu batta ta ci gaba da yaɗuwa. Bid'a ba za ta tafi ba, sunna kuma ba za a daina wa'azi ba shi ita ma. Haka Allah ya sa masu alu sunna ladan su ya riƙa yawa, su ta wahala da yan bid'a kowane lokaci, kuma yan kaɗan ne. Alu sunna kullum yan kaɗan ne, wannan sirri ne na Allah. Ala ayyi halin dai, tarihin bid'a yana nuna mana cewa baƙon abu ne, ba wai shine asalin addinin ba. Kuma za ka gane bid'a da wannan darasi namu. Duk abin da musulmin farko ba su yi ba, baƙo ne. Duk wanda ya zo maka da wani abu da yake kiranka a kai, ka tambaye shi, zamanin annabi da zuwa kashe Usmanun nan ana yin shi? A'a, ba a yin shi. Sai ka ce ai mu irin wancan addinin nan muka tsaya, sai ka bar shi ya tsaya zai ta gamsar da kai. Karka kula, karka kula, domin shaidan ta nan zai ja ka in ka ba shi kunne ka saurare shi. Don haka yanzu kai ta lissafo bidiyoyi ba su da iyaka, kai ta lissafo su a babi babi ba su da iyaka. Amma yanzu ga ƙa'ida an baka, duk wanda ya zo da wani abu wanda ba a yin sa a wancan lokacin kuma yanzu aka ce ku riƙa yi, kar ku kula. Ko ta wani babi, ba lokacin zayyano su, amma kullum muna ba da misali ɗaya biyu ɗaya biyu. Amma in Allah ya ba mu iko, wata ran za mu bayani akan babi babi. A wannan babin ka ɗauki ma Ihya'us Sunna na ɗan Fodiyo ka gani, a cikin Ihya'us Sunna ma duk ya kawo waɗannan bayanan babi babi.
Tare da shi kanshi yana kan waɗansu, kamar nan babin tawilin sifat, waɗannan duk bidiyoyi ne, aƙidar asha'ira yake kai, bidiyoyi ne. Amma da haka ya yi ƙoƙari da ilimin da Allah ya bashi a lokacin, ya yi faɗa da bidiyoyin zamanin. Kamata yi a ce yanzu an ɗora a kan aikin shi, an sake ɗorawa a kan aikin shi. To amma ko yau aka ɗauko littafin shi, sabo yake zamo ma mutane. Za ka ga ya ambaci abubuwan da har yau mu ba mu ganin su laifi ne, amma ya kira su biɗa. Babuka wurin 33, kowane babi yadda bidiyoyi suka shigo shi, da na itiqadi, na aƙida, da na ibada, da na mu'amala, duka ya kawo bidiyoyi. Wallahu musta'an, Allah ya rahamshe shi. To nan za mu dakata in Allah so, sai Allah ya kai mu gobe. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, faddal.
Magabata su kan sassauci ga mutumin da ya saba cikin usul?
Cikin usul, da usul da furo dukkaninsu addini ne. Magabata ba sa, amma in aka rabe ana nufin usul wato aƙida kenan, furo kuma fiqhu. Ibn Taymiyya yana hana mu wannan rabewan, amma mu je a hakan cewa akan al'amuran aƙida magabata ba sa ɗaga ƙafa idan mutum ya taɓa wani abu daga cikin itiƙadin musulmi na tushe, domin in ka taɓa al'amarin aƙida zai harbi dukkanin sauran mu'amalan aiki. Shi yasa su magabata suke da tsanani. Misali, Abdullahi bin Umar da ya ji labarin 'yan ƙadariya sun zo, ya ce ku gaya musu ba su ba ni ba ni ba su, su yi gaba ni ma in gaba. Abdullahi dan Abbas ya ce in na same su zan kashe su, zan sa su a hammata in matse su har sai sun mutu sannan in sake su. Kaga wannan yana nuna magabata su suna da tsanani akan al'amura da yake na itikadi in ya shigo ma al'umma, ba sa daga kafa. Sirrin kuma shine tushen addini. In har aka yi sako-sako ko aka yi sakaci a kan shi, to kamar addinin ne za a canza nan da wasu shekaru masu zuwa. Don haka taƙaice amsan tambayan ka, magabata ba sa sakaci ko ba sa ɗaga ƙafa akan al'amarin saɓani cikin usul kamar yadda kai bayani. Na'am. Ya fito fili? Khairan insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta fita cikin darasi? A to ba sai mu haɗu da asuba ba gobe, tunda ta fita cikin darasi saboda lokaci ya tafi. Insha Allah. Wa alaikum assalam.
Haka wasu lokuta mu mukan ɗauki wasu abubuwa da suke cikin usul ɗin ne kamar cikin furu ne.
Kamar mene?
Kamar cikin saɓanin kamar na cikin furu ne wasu suke dangana shi. Inda ko manyan malamai sun fahimci cewa abin cikin usul ne, kila misalin masu bin hanyar salafiya amma su kira ɗauki makami sai a dinga jingina cewa to ai wannan ai saɓanin cikin furu misali.
Wato akwai furu akwai usul, amma maganar magabata ta fi fitowa duk addini addini ne. Kaga Abdullahi bin Umar da ya ce ma ɗanshi, annabi ya ce ku kada ku hana 'ya'yanku mata zuwa masallaci, sai ɗanshi ya ce ni wallahi sai na hana su. Kaga zuwa masallacin mace ba cikin usul ba ne ai. To amma Abdullahi bin Umar ya yi fushi da ya zagi ɗan nan nashi, ya ce har ya mutu ma ba zai ƙara magana da shi ba. Kaga ya tsananta na yadda ma ba zai ma yi magana da ɗan shi ba, al'amarin da ba ma na usul ɗin ba ne. Shi ya sa magabata suka ce duka addini addini ne, ko usul ko furu, in dai addini ne da annabi ya zo da shi, to a bashi wannan girma daidai da daidai. Wato dukkaninsu a girmama su. In mutum ya laifi a ciki ko ya zo da bidiya a ciki, kada a ɗaga ƙafa. Saboda komai zai iya, ko mutum ya zo da bidiya a cikin sallah, sallah ma ba ta cikin usul na aƙida, kaifiyan ibada ne, wato cikin ibada ne na furu. To sai aka ga ya zo da wata bidiyoyi, to shi ma za a zafafa Sai in al'amarin ijtihadi ne, al'amarin ijtihadi wato zai yi wani malami ya fahimci wani abu a ciki, wani ma ya fahimci wani abu, sai aka yi shi saɓani, a nan ne ba a zafafawa. Shehu Usman bin Fodiyo a farkon littafin shi na Ihya'us Sunna din ya ɗauki shafuka masu yawa yana ƙoƙarin yi mana bayanin wuraren da ba a zafafawa ɗin da kuma inda ake zafafawa. Nan ma yi bayanin cewa in ijtihadi ne na malamai ba a zafafawa a nan. Misali, wanda zai zo ya ce duk limamin da ya ja sallah da maniyi a jikin tufafin shi ba shi da sallah, saboda yana bin masabar Malikiya. Da wanda shi kuma zai zo ya ce duk wanda ya ce su ba su da sallah, misali ya ce tunda su yan masabar Ahmad bin Hanbal ko wani suna ganin halaccin haka, tunda Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana kankare shi jikin tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ba a wanke ba kuma ya sallah da shi, don haka baya zama wa najasa. Ba su kallon maniyi najasa, suna kallon maniyi a matsayin kamar majina ne, in ya taba ma riga ka cire shi kawai don tsafta, amma ba wai najasa ba ne, in kai sallah da shi yayi. Sai shi kuma ya ce duk wanda ya ce in sun ja sallah ba su da sallah, to wannan mutum sai ya faɗi kakkausan magana kan shi. To irin waɗannan misalai sai aka ce baya kamata a al'amuran ijtihadin fiqihu. Nan wurin ba a cewa wannan sun ma wannan kaushin lafazi, wannan ma sun ma wannan, wannan sun bid'antar da wannan, wannan ma haka. Shi yasa ma a Malikance suka ce ya halatta a yi sallah tsakanin babbancin mazhaba. Sun san wannan mazhabar su a wurinsu in sun yi sallah haka ma ba sallah. To amma dai tun da shi a wurin shi mazhabar shi ta ba shi dama sallar shi ta yi, suka ce ana iya sallah bayan juna. To wannan shine mafi adalci a warware wannan babin na fiqh. To a irin wannan wuri babu matsala, amma al'amarin bid'a to nan ba sa rabewa, ko a wancan babin ko a wannan babin. Amma al'amarin yin aikin ibada wannan suna rabewa. Allah samu dace. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.